Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna 28 ko ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da wato 12 nan wannan lissafin kwamitin mai alfarma Sarkin Musulmi ko, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara 2026, a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Inuwa Mai Ingila. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Inda ya tafi, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Duk abin da ya yi na aikin alkhairi a rayuwarsa, Allah ya karɓa. Na kurakurai kuma, muna roƙon Allah Ta'ala ya kau da kai, ya afuwa. Zuri'ar da ya bari a bayansa, Allah Ta'ala kai musu albarka. Mu kuma kada Allah ya fitine mu bayan bashi. Muna karatu cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan shine majalisi na 85 ga waɗanda suke biye da mu. Mun fara magana akan abin da ya shafi, za mu tashi wa hukiya, an hikaito cewa anna Umar bin Khattab kana yawman na'iman, ya kasance wata rana fil masjidi, a cikin masallaci. Da yana cikin masallaci yana bacci, fa idha huwa biqa'imin ala ra'sihi, sai ga wani ya tsaye a kansa, ya tashahhadu shahadatal haqqi, wato yana shaidawa da Allah a matsayin shine abun bauta na gaskiya. Fastaskbarahu, sai Umar ya nemi labarin wannan mutumin da ya zo ya tsaya a masallaci yake wannan waye shi. Fa'alamahu, sai ya sanar da shi cewa annahu min batariqatir Rum, cewa ni okay, da huɗu ne ko? To, 84, cewa annahu min batariqatir Rum, cewa shi yana daga cikin komandoji daga ƙasar Rum, mimman yuhsinu kalam al-arab, amma cikin waɗanda yana iya magana da yaren Larabci, wa ghairiha, da wani Larabci din ma. Wa annahu sami'a rajulan, cewa ya ji wani mutum, min asar al-muslimin, daga cikin kamammun musulmi da aka yaƙi suka kama a can, ya qara'u ayatin min kitabikum, yana karanta wata aya cikin littafinku. Fa idza qad jumi'a fiha, sai gashi ina saurarar ayi, sai na ji an tara a cikin ta ma anzalallahu ala Isa ibn Maryam, abin da Allah ya saukar wa Annabi Isa dan Maryamu, min ahwalid dunya wal akhirah, na halayen duniya da kuma na lahira. Ma'ana wannan mutumin ya zo masallaci ne, ya samu sai na Umar a Madina yana kwance. Sai na Umar kawai yana farkawa kanshi, sai ji mutumin yana shaidawa da Allah ba abun bauta da gaskiya sai shi. Sai ya nemi ya san wannan waye shi. To shine yake ba shi labari cewa ni komanda ne na soja daga cikin komandoji daga ƙasar Rum, cewa na iya Larabci, ina jin wasu yaruka. A cikin yaƙe-yaƙen da muke da waɗanda ba musulmi ba da suke zuwa su kai mana hari, sai muka kama wani wanda yake musulmi ne a matsayin fursunan yaƙi. Ya ce to sai na ji shi yana karanta wata aya daga cikin littafin da Allah ya saukar muku. Ya ce a cikin ayar ne, tun da ina jin Larabci, sai na ji ya karanta ayar da ta tarawa Annabi Isa abin da ya shafi duniya da lahira. Wa hiya qawluhu, shine faɗin Allah Ta'ala da ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yakhsha Allah wa yattaqihi, sannan ya ji tsoron, wato ya san Allah ya kuma kiyaye Allah din. Da haka nan tunda wa yakhsha Allah wa yattaqihi ya zo, dole ya zamanto ma'anar su ba ɗaya ba ne. Da haka Allah da manzon Allah, Allah biyayya ake mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma biyayya ake mai. Amma jin tsoro, Allah ake jin tsoro. Maganan attaqwa ba haƙƙin manzon Allah ba ne, haƙƙin Allah subhanahu wata'ala ne. An fahimta ayi. To wannan shine. Naga wasu kwanan nan cikin yan ɗariƙu suna ta surutu, wai ba yadda za a yi a raba Allah da Annabi, wai Allah ya riga ya haɗa. Kaga magana ce da take da haɗari. Me suke nufi?
Idan suna nufin ba za a raba Allah da annabi ba wajen biyayya, haka ne. Amma idan suna nufin ba za a raba Allah da annabi ba wajen duk haƙƙin da Allah ke da shi, haka annabi yake da shi, to kaga sai in dai za ka mayar da annabi ya zama Allah. Mu mun san annabi yana da haƙƙin biyayya ne, Allah kuma yana da haƙƙin biyayya da bauta. Da haka Allah ya dinga cewa abudullah, sai ya ce wala tushriku bihi shay'an. Wannan nakira ce a siyaƙi na umarni wanda tana fa'idantar da kowaye in dai wajen bauta ne, ba a haɗa haƙƙin shi da haƙƙin Allah. An fahimta yi? Ba a yi. Yanzu sallah in za ka yi ta dan Allah za ka yi. Wannan Allah shi kuma yana da haƙƙin yadda ya karantar da sallah a mai biyayya, ka a saba mai. An fahimta yi? Da yan bid'an nan suna sane sai su ya matsa abubuwa da gangan alaga ta malam. Wannan haka suke. To shine kaga sai yake cewa a wa haka al-asma'i, al-imam al-asma'i ya hikaito cewa annahu sami'a kalama jariyatin, ya ji wata yarinya tana wato zancenta. Faqala laha, sai ya ce mata qatalaki Allah ma afsahaki. Wannan ta'ajjub ne, kai mamakin zancen nan da kike, me kai wannan fasaha? Domin fi'ilin qatala a lugar Larabci yana zuwa da ma'ana da dama ko a Qur'ani. Yana zuwa qatala da ma'anan haraba wa nazala fil qitali ko wa nazala fil qitali. Ka yaƙi ko ka sauka inda ake yin yaƙin, akan ce qatala. Da haka akan ce qatalar rajulu aduwahu shine idan harabahu wa nazalahu. Idan ya yaƙe shi, ya saukar da shi a gurin yin yaƙi din. Daga nan ne Allah ta'ala yake cewa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Ku yaƙi saboda addinin Allah ya ɗaga, amma wa za ku yaƙa? Waɗanda suka yaƙe ku. Yana daga cikin abin da na sha faɗa, na ce abin da ya cutar da addini nan ƙasan fassara direct. Fassara direct translation yana cutar da addini. Irin waɗannan ayoyin qatiluhu su ne na shajin shugaban Boko Haram yana fassara da ma'anan ku kashe su. Kun gane? Wanda qatiluhum ba yana nufin ku kashe su ba ne, ku yaƙe su. Shi kuma yaƙar mutum daban, kashe shi daban. Da haka shi yasa kaga da aka dawo Madina, Allah sai ya ce wa annabi uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ya yi izini ga wanda aka yaƙe su su tashi su rama. To wanda bai da ƙa'ida ta karatu haka zai zo direct translation, bai iya bambancewa tsakanin alqatlu da qatala. Da haka qatiluhum yu'adhibuhum Allah ba ana nufin ku kashe su ba ne, ku yaƙe su. So shi kuma yaƙa ya danganta me aka ma na yaƙar. Wani lokaci hanyar da kake kasuwanci ne za a tare a hana ka wuciya, ba kashe ka akai ba. Yana cikin nau'i na yaƙi. Sannan na biyu akan ce dafa'a wa jahada. Akan ce qatala da ma'anan jahada wa dafa'a, in kai kariya. Da haka shi yasa ake cewa qatala duna nafsihi wa malihi shine ai dafa'a anha, idan yayi difa'i. Wannan ita ce ma'ana ta biyu. Ma'ana ta uku, qatala yakan zo da ma'anan sa'a fi qatl ghairihi aw bashara al-qitala ma'ahu. Idan mutum yayi aiki wajen kashe wani ko kuma kai tsaye ya shiga inda ake yin yaƙin. Da haka malamai suka ce wala yalzamu min lafzi qatala an yakuna qad qatalahu fi'lan. Bai zama dole ba in an yi amfani da fi'ilin qatala ka ɗauka qatala ka ɗauka cewa kisa ne. Da haka suka ce akwai bambanci baina qatalahu shine amatahu da kuma qatalahu, suna da bambanci. Da haka akan ce qatalahu shine harabahu wa nazalahu, sawa'un qatalahu aw lam yaqtulhu. Ka kashe mutum ko baka kashe shi ba, in dai kun yi rigima ana iya cewa qatala a harshen Larabci. Sannan abu na uku ko na huɗu da yake zuwa da shi na ma'ana, akwai addu'a alal mazmum, yin addu'a akan abin da ake zargi, wanda wannan shine abin da zaka ji Qur'ani yana cewa qatalahumullahu anna yufakuna. Wannan addu'a wa alaihim bil halaki, ayi addu'a ga mutum ga halaka, awil la'ani, ko a tsine masa, wal ibad ala ma zakarahu ahlut tafsiri, da kuma nisanta mutum daga rahamar Allah gwargwadon yadda suka ambata. Kamar yadda Allah yana magana akan munafikai, ba ya ce idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum ba ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim.
Ka'annahum khushubun musannada. Sai ya ce yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sai ya ce humul adu fa hadarhum qatalahum Allah. Kaga wanda ma bai iya fassara ba zai ce Allah ya yaƙe su ne. Qatalahum Allah, sai ce Allah ya yaƙe su ko Allah ya yaƙe su. Ba kuma haka ake nufi ba. Nan qatalahum Allah shine addu'a alaihim bil halaki aw al la'an wal ib'ad min rahmatillah. Sannan abu na biyar da qatala yake zuwa da shi na ma'ana, Larabawa sukan ce qatalahu Allah ma afsahahu wa nahwi zalika, shine wa qad yajri ala lisan lit-ta'ajjub wal mubalagha. Idan abu ka gan shi ya kai makura gurin baka mamaki ko wanda ya faɗe shi, kamar yadda nan ya faɗa ya ce qatalakillahu ma afsahaki, to a nan gurin shi kuma at-ta'ajjub ne, mamaki ne, ba tsinuwa ba ne. Ina fata an fahimta. Sannan sai na shida shine al-la'an wa tard wal ibadu an rahmatillahi, shine qatalahum Allah. Sannan yana zuwa da ma'anan al-ihlaku, halakarwa. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su ainihin wato sani dangane da wannan. To kun ga al-Imam al-Asma'i da ihkaito cewa annahu sami'a kalama jariyatin, yaji wata budurwa tana zance. Faqala laha, sai ce mata qatalaki Allahu ma afsaki, abun mamaki, me ikai fasahar zancenki da kike yi? Faqala, sai wannan yarinyar take cewa aw yu'addu hadha fasahatan, yanzu wannan zancen da ne har ana ƙirga shi a matsayin cewa zance ne mai fasaha, ba'a da qaulillahi ta'ala, bayan faɗin Allah ta'ala da ya faɗa, shine mai wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da shi. Sai ya ce al'aya fa jama'a fi ayatin wahida, Allah sai ya tara a aya ɗaya baina amraini, akwai umarni guda biyu, wa nahayaini, akwai hani guda biyu, wa khabaraini, akwai ba da labari guda biyu, wa busharataini, sannan akwai bushara guda biyu. Fa hadha naw'un min ijadihi munfaridun bi zatihi, wannan nau'i ne na ijazul Qur'an wanda yake makaɗaici ga zatin sa, ghaira mudafin ila ghairihi, ba tare da jinginawa zuwa ganin sa ba, ala tahqiqi was sahihi, akan abin da yake shine tabbatacce kuma ingantacce, min alqawlaini, na zantattu guda biyu. Idan ba a manta ba, Allah ta'ala a cikin ayan nan cewa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa an ardihi, ki shayar da Annabi Musa. Fa idza khifta alaihi, idan kin ji tsoro ba za ki iya ba, fa alqihi fil yammi, ɗauki yaron nan ki je ki saka shi cikin teku. Wala takhafi, kar ki ji tsoro, wala tahzani, kakki bakin ciki, inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki. Sannan waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. To shine suka ce wannan ayat ta ƙunshi umarni biyu, hani biyu, ba da labari biyu, sannan bishara guda biyu, wannan ayar ita kaɗai. To in ka ce kuma za ka yi tahalilin ayar a gidan balaga, to wannan ayar zai baka abu na farko, akwai abin da suke ce masa al'ijazu. Al'ijazul baligu shine wannan ayar yadda ta haɗa waɗannan matakan guda bakwai a wajen ƙissar Annabi Musa. Na farko akwai al'irda'u, shayarwa. Na biyu akwai alkhawfu, tsoro. Na uku akwai al'ilqa'u fil yammi, jefawa cikin teku. Na huɗu akwai annahyu anil khawfi, katta ji tsoro. Sannan wal huzn, ga maganar bakin ciki. Sannan radduhu ila ummihi, dawo da Annabi Musa wajen mamashi. Sannan sanya shi cikin manzanni na Allah subhanahu wata'ala. Wayannan su ne umarni biyu, hani biyu, labari biyu, bishara biyu. Da haka sai wannan siyaƙin ya cirantu daga Annabi Musa, daga maganan shayarwa zuwa ga manzo na Allah, duka kuma a siyaƙi ɗaya. Abu na biyu, at-ta'biru bi auhayna. Allah da ya amfani da kalman wa auhayna ila ummi Musa. Malaman balaga suka ce fihi tashrifun li ummi Musa, a ciki akwai daraja ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa ish'arun bi anna ma satuqaddimuhu alayhi laysa natijan an ra'ayi bashari, da kuma jin cewa abin da za ta gabatu zuwa gare shi ba ra'ayin ɗan adam ba ne sakamakon da zai biyo ba, A'a, ilhama ce Allah maɗaukakin sarki ya kinsa mata cewa tashi ki haka. Da haka malamai suka ce wal wahayu huna, wahayin da ke cikin wannan ayan anan wahayu ilhamin wa irshadi, wahayi ne na ilhama da irshadi, la wahayu nubuwatin, ba wahayi na annabta ba. Tunda ai ƙasa ma Allah madaukakin sarki gobe alƙiyama ba ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha ba wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. Allah sai ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Kaga Allah ba wahayi mata bai turo mala'ika ta faɗi me ya faru akan ta, ba wannan wahayin ake magana ba. Kamar yadda yake cewa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Abu na biyu a cikin wannan ayan, umarni ya zo da siga na an ardi'ihi, ki shayar da shi, muwafiqan li fitratil ummi. Wannan ya dace ga ɗabi'ar uwa. Fal irda'u qurbun, shayar da ɗa dama kusanci ne da kuma me nuna tausayi da jin ƙai. Sannan Allah sai ya sake biyo da wani al'amari a zahiri wanda ya kai makura wajen wahala. Kaga da aka ce wa auhana ila ummi Musa an ardihi, wannan a ɗabi'ance ko ba a ce ta shayar da shi ba, za ta shayar da shi. Don haka Allah ya yi ya halicci uwa. To sai kuma abu na biyu, fa idza khifta alaihi, in kin ji tsoro, fa alqihi fil yammi. To wannan kuma shine abin da yake da wahala. Uwa ta haifi ɗa, a ce ki ɗauke shi je ki sa akwati, in kin sa akwati ki ɗauki akwatin ki je ki jefa a teku, ki koma gida. Alga ta malam, ya kake ganin za yi? Eh, kaga sai da hali. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa Hajar ya je ajiye ta a Makka a lokacin da ba gidaje ba komai sai itatuwa manya kawai. Ya juya zai tafi, ta ce ka zo ka ajiye mu a inda babu abinci babu komai. Ya shiru bai ce mata komai ba, ya juya kawai yana tafiya. Ta ce ko Allah ne ya ce ka yi mana umarni ka ban ma'anan? Sai ya mata ishara da kai kawai, ya ce mata eh. Sai ta ce to ka tafi, Allah da ya ce ka ba ma'anan ba zai taɓa wulaƙanta ba. Shine da ya tafi, saboda bai so ya nuna mata yana cikin damuwa, sai da ya kai inda ba ta ganin shi sannan ya juyo addu'a ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadi, Allah ga iyali na na tafi na bari a wani kwari gairi si zar'in inda baitikal muharram, Allah ba shuka a gurin a wajen ɗakin ka mai alfarma, rabbana liqimus salata, Allah na ba su ne don su tsaye da sallah. Da aka fada al afidatan minan nasi tahwi ilayhi, Allah wannan gurin ka sa zukatan mutane su so shi, sannan warzuquhum minas samarati, Allah ka azarta mutanen garin nan da abinci. Addu'ar da yake nan ya tafi. To kaga nan bayan umarnin shayar da shi shine abin da aka sani, wannan Allah ya sanya shi a fitirar uwa. To sai umarnin da kuma yake yana da wahala, fa alqihi fil yammi, ɗauke shi yanzu ki je ki jefa shi cikin akwati, sannan ki sanya shi a cikin teku. Sai Allah madaukakin sarki ya haɗa tsakanin shayarwa wanda yake nuna kusanci da kuma wal ilqa'u alladhi huwa fi zahiri gayatul ibad, da kuma jefawa a cikin tekun da kai ka san wacce ta sa ɗanta akwati ta jefa shi a cikin teku, bata san ina teku zai yi da akwatin ba. Kaga yanzu an yi haka, in ana shayarwa akwai kusanci, amma an sa akwati an wurga shi, kaga akwai nisa, ba haɗuwa, an yi hannun riga. Da haka malaman balaga suka ce a cikin wannan ayar akwai mufariya adihi. Tsiran kuma yana da alaƙa da Annabi Musa ya nisa ne an ummihi, ya bar mahaifiyar tasa bi amrillahi, da umarnin Allah. Wannan kenan. To shi yasa malam, in ka riga ka gama sanin cewa Allah ne kaɗai ke yi, duk wanda zaka riƙa a duniya sababi ne, to zaka zauna lafiya. Shi kuma sababi in ba wannan, Allah na iya ɗauke shi ya kawo wani sababi. Kuna ganewa? Shi yasa Fir'aunan da ya tashi yana kashewa dan kada a haifi Annabi Musa, Da aka haifi ɗan kuma sai ya ɗauki ajiya ya ba Annabi Musa, kuma ya hana shi kashewa. Abu na huɗu, dalalatu iza, dalala na iza da ke cikin ayat cewa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza. Wannan iza da aka yi amfani da shi cewa fa idza khifta alaihi, an yi amfani da iza ne allati tadullu fil asli ala al-amr al-mutawaqqa, wanda asali akan yi amfani da ita ne ga al'amarin da bai auku ba amma zai iya aukuwa. Fa khawfuha alaihi, tsoron da take ji akan Annabi Musa, kana mutawaqqa'an fi dhilli batshi fir'auna, to zai iya aukuwa a irin yadda fir'auna yake yi bi abna'i bani Isra'ila, ga yayan bani Isra'ila, dan an ce fa idza khifta alaihi, domin bi ake yi. Duk inda aka ji labarin an haihu ana biye da kuwa, da an haifi ɗan sai a kawo a kashe. Sai yasa ga fir'auna Allah ya ce innahu kana minal mufsidina, wallahi mabannaci ne, yana cikin waɗanda suka yi ɓanna. Sannan abu na biyar, alfa'u, fa'un ɗin da ke cikin wannan ayar da Allah ya ce fa'iza, shine alfa'u wa sur'atul ijaba, tana nuna fa'u ta'aqib ne, wato fa'u harfa atafin ma'a ta'aqibi, ma'ana fa'iza khifta, kina jin tsoro nan take, to kake tsaya wata wata. Ba a ce summa ba, in summa ne yana iya ɗaukar dogon lokaci, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza. Fa nan take da kin ji tsoro, to ɗauke shi ki je ki sa cikin akwati. Da haka alfa'u tufidu ta'aqiba. Wa fi dhalika, suka ce akwai ish'arun bi annaha idza tahaqqaqat min al-khawf alayhi, in dai ta tabbatar tana jin tsoro, to fa alaiha an tubadira ila al-amri alladhi ja'alahu Allah sababan li najatihi. To dole ta tashi ta aikin da kuma ta wannan ne Allah zai sanya sababin da Annabi Musa zai tsira. Abu na shida a ciki akwai al-mufaraqatu fi fa'alihi fil yam. Al-mu'tada, abin da aka saba da shi shine uwa in ta ji tsoro akan ɗanta, me take? Rungume shi take, ko kuwa rungume shi take kaman kaza da 'ya'ya ko shaho ta gani, ai ka ƙoƙarin take ce me ta rufe su. Sai dai umarni a nan gurin shine ki sa shi cikin akwati. Sai Allah madaukakin sarki ya sanya ma yuwannu annahu sababul halaki, abin da ake ganin shine sababin halaka shine sababin linnajati, kuma a nan tsirar take. Wa ma yuzannu annahu mawdi'ul amni, inda ake ganin kuma nan ne wajen aminci, qad yakunu mawdi'ul khatar, kuma yana iya zama nan ne yake da hadari. Ana ganewa? Inda kake ganin yana da matsala, Allah in ya ga dama a nan zai tsare ka. Inda kake ganin kana da aminci, in Allah ya ga dama a nan zai jarrabe ka. An fahimta yi? In ba Allah ba, waye zai raba ɗa da uwar shi ana shayar da shi, amma nan ne bala'in yake, a ce a ɗauke shi a sa a cikin akwati, akwatin ya tafi da shi bakin teku? Allah ya ce ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la, maƙiyina maƙiyin shi zai zo zai ɗauke shi, kuma a can ne tsirar take. Idan ba Allah ba, waye zai haka? Da haka sai suka ce a cikin wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata shine wa fi zalika tarbiyatun ala tawakkuli wasiqati bi wa'dillahi. Akwai nunawa mutane dogaro ga Allah da kuma ka yadda idan Allah ya yi maka alƙawari gaskiya ne. In ka ga bai ciku ba, to ba daga wajen Allah aka samu matsala ba, da kai da aka yi ma alƙawarin kai kake da matsala. Sannan a ciki abu na bakwai shine at-tanasubu, dacewa baina khifti wala takhafi, tsakanin in kin ji tsoro da kuma kada ki ji tsoro. Dan haka fa idza khifti alaihi, idan kin ji tsoro, summa sannan Allah ya ce wala takhafi, kuma kada ki ji tsoro. Wa hadha tanasubul lafzi wa ma'nawi. Wannan suka ce dacewa ne na lafazi da ma'ana. Allah ya ambaci tsoro, sannan sai ya biyo baya bima yuziluhu, da abin da zai gusar da tsoron. Kaga in kin ji tsoro, to ga abin da zaki ka annal ma'ana idan khifti alaihi min fir'aun, in kin ji tsoron fir'auna, to fala takhafi alaihi ba'da an tastawdi'i rabbahu. To kakki ji tsoro bayan kin ɗauki ajiya kin ba Allah. In ne kin ji tsoron fir'auna zai iya biyuwa ya kashe, to yanzu ɗauki dan akwati ki sa ki ba Allah ajiya, ki ga yadda za a yi. Ba wanda ya taba ba Allah ajiya kayan sai to zarta a wajen Allah, babu. To saboda haka abu na takwas da ke cikin ayar shine aljam'u baina la takhafi wa la tahzani.
Haɗawa da aka yi tsakanin karki ji tsoro sannan kada ki baƙin ciki. Wal khawfu yata'allaqu galiban, tsoro yana tariyarta ne mafi yawanci bima yustaqbalu, da abin da zaka fuskanta. Wal huzn yata'allaqu bima waqa'a aw fata. Shi kuma baƙin ciki yana ratuwa ne ga abin da ya auku ko kana jin tsoron ya kubuce. Kamar wannan ayin ta haɗa ma mahaifiyar Annabi Musa at-tumaninatu min al-jihatayn, nutsuwa ta fuska guda biyu. La takhafi, kakki ji tsoro, ala mustaqbalihi, nan gaba. Wannan yaron ba ruwanki, jira nan gaba za ki ga abin da Allah zai. Wala tahzani ala firaqi, yanzu da kika ɗauke shi ka sashi a cikin akwati, kakki bakin ciki, kakki damu. To shi yasa kullum muke cewa dan adam sanda zai bar duniya abu biyu yake fuskanta: abin da zai je nan gaba da me zai bari a baya. To in kana so ka kuɓuta daga wannan, kai kuma tsaya kan tafarkin Allah kawai. Ima Allah abin da zaka iya yi sanda kake da dama a rayuwarka. Shi kuma Allah ya ba da tabbacin cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, kaga tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu. Aina ne kaka ji tsoro? Gaba da kake fuskanta. Wala tahzanu, kake bakin ciki abin da zaka bari a baya. An fahimta ai? To tsayuwa akan tafarkin Allah, mu yi abin da ya dace, sawa'un dama ta karantarwa muke da ita, dama ta mulki, dama ta arziki, dama kowace iri, rashin yin amfani da ita shi yake saka mu tsoron me za mu tarar a gaba, ya za mu me za mu bari a baya. Kullum na sha faɗa nake cewa mutane kullum tsorata ne suke. Ai algafarta malam, rayuwar nan sai ana yin shiri. Na yadda a shirya, tunda Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika ko wala tabsutha mi. Amma wannan ba zai zama dalili ba kawai zaman to hammunka a duniya me kai zaka bari, ba me zaka gina wa kanka ba. Kuna ganewa? Sai na ce duk wanda ke magana, ni fa da yake magana da ni fa, ubana a maraya ya mutu ya bani, kuma Allah bai mayar da ni abin da zai mayar da ni ba sai bayan bashi na zama haka. To ya kuma zan ji tsoro? Allah da ya mayar da ni haka, Allah ba yana nan ba? Idan ya ga dama da raina ba yana iya tasar ƴaƴana ba ya kai su matsayin da ya fi nawa, ko ba zai iya ba? To dan me mutane za su dinga jin tsoron abin da bai kamata ji tsoron shi ba? Ko kuwa alaga ta malam, ka tashi kai kai abin da ya kamata, ka jira. In kai ma Allah abin da ya kamata, wallahi zai maka abin da ya kamata. Eh, to shi yasa kaga a nan gurin ya ce la takhafi, shine akan nan gaba na yaronki. Wala tahzani, kakki damu dan kin rabu da shi. Sannan annahayul muradu bihi at-taskin wa at-tatmin. Halin da aka ce mata la takhafi wa la tahzani, laysa al-maqsud mujarrad an-nahy, ba wai tsantsar hani kawai aka yi mata ba, a'a, bal fihi tasliyatu wa tathbitu, a cikin shi akwai lallashi da tabbatar da ita, wa izalatul wahshati min qalbiha, da kuma ƙoƙarin gusar da damuwa a zuciyarta. Shi yasa aka ce mata la takhafi wa la tahzani. Sannan abu na 10 da ke cikin wannan ayar akwai at-ta'lilu ba'da an-nahyi. Allah subhanahu wata'ala bai ce faqat bala takhafi wa la tahzani, kar ki ji tsoro kake bakin ciki, bal a zakara sabab at-tumaninati, ya faɗa mata dalilin da zai sa ta natsu. Me dalilin da zai sa ta natsu? Shine inna radduhu ilayki. Kaga ba cewa kai kakki tsoro kakki bakin ciki ba, je ki sa dan in ya tafi shikenan sai ki jira sai yadda hali yi. A'a, sai aka ce mata inna radduhu ilayki. Daka hani kan tsoro anan da bakin ciki lam yutrak bila sanadi, ba a bashi ba babu dalili, bal uttubi abi wa'adin ilahi muakkadi. Allah ya biyo shi da alƙawari wanda yake abin ƙarfafawa. Shi yasa kaga ƙarshen kissar da Allah ya dawo da shi, Allah sai ya ce mata walita alama, dan ita mahaifiyar Annabi Musa ta sani da kai mai sauraron karatun, anna wa'adallahi haqqun. Idan Allah subhanahu wata'ala yayi alƙawari, wallahi gaskiya ne, sai ya cika. Sannan at-tawkidu inna, an yi amfani da inna a cikin wannan ayar da Allah ya ce inna radduhu ilayki litawkidil wa'di, dan Allah ya tabbatar da alƙawarin da yi, wa tasbiti qalbi ummi Musa, da kuma tabbatar da zuciyar mahaifiyar Annabi Musa. Da haka matsayi anan matsayin tsoro ne mai tsanani. Fanasabahu Sai ya dace da quwwati tawkidi, ƙarfin ƙarfafa alƙawari. Sannan abu na 12 da ke cikin wannan ayin, at-ta'biru bismil fa'ili. Allah ya amfani da ismul fa'il a cikin ayar da ya ce waja'iluhu, za mu sanya shi. Allah bai ce lam yaqul sanarudduhu ilayki wa sanaj'aluhu min al-mursalin ba, a za mu dawo da shi, za mu sanya shi cikin manzanni. A'a, Allah sai ce inna radduhu ilayki wa ja'iluhu. Aka yi amfani da ismul fa'il na ja'ala al-ja'il, kamar yadda Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga ismul fa'il ne ko? To a cikin amfani da ismul fa'il a nan gurin, malaman balaga suka ce akwai taqwiyatul lil ma'ana subuti, akwai ƙarfafa ma'anan tabbatuwa, wa tahaqququl wa'd, da kuma tabbatuwar alƙawarin. Hatta ka anna al-amr al-mustaqbal, an yi amfani da ismul fa'il ne dan a nuna mata al'amarin dawowar Annabi Musa nan gaba qad tahaqqaqa wa furiga min, amma daga an gama. Shine dalilin da yasa Allah bai amfani da jumla ta fi'ili madi ba ko mudari, sai aka amfani da ismul fa'il a ciki. Dan haka Allah madaukakin sarki da ya ce inna radduhu ilayki. Sannan abu na 14, akwai albisharatu bi shay'aini, an mata bishara da abubuwa guda biyu. Inna radduhu ilayki, za mu dawo da shi, sannan waja'iluhu minal mursalin. Daka bushara ta farko tana kusa, ita ce raddu waladiha ilaiha, dawo da ɗan. In ka koma ka bibi kissar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wa qalat liqutihi qussi, ta ce wa ƴar uwar dinga bin akwatin, fa basarat bihi an junubin, tana tafiya tana kallon akwatin yana tafiya, amma kamar bata gani da shi ba. Ohum la yash'ur, ba su san cewa ita kuma ƴar uwar tana biye da akwatin tana kallo ba. Har mutanen gidan Fir'auna, faltaqatahu ali fir'auna, mutanen Fir'auna suka zo suka tsinci akwatin, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Daga ƙarshe sai ya zama musu maki da baƙin ciki. Haka Allah, inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati. Da haka da aka tsinci Annabi Musa aka zo da shi, ana zuwa da shi, mata Fir'auna cewa ce qurratu ainin li walak, ranka daɗe, sanyin ido ya tabbata gare ni gare ka, la taqtulu, ina ba da shawara wannan yaron kar a kashe shi, a sa an yanfa ana ina ganin nan gaba zai mana amfani, kai aunar tafi da walada, mu riƙe shi a matsayin ɗa. Wa hum la yash'urun. Amma Allah ya ce ba su san me zai faru ba. Saboda haka da ta zo tana bi, ana biye da shi, aka tsinto. Allah ya sai ya ce wa harramna alaihi almaradi min qabl, haka muka hana duk wata mata a duniya ta shayar da Annabi Musa. Da aka zo ita ɗin da ta haife shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa aka sa cige, to yanzu wacce mata ce za a biya ma ta shayar da shi? Sai aka dawo da ita da ɗan wajenta, sai da aka biya ta don ta zamanto ita ce mai kula da shi. Haka Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummu Musa fariga in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Aka dawo da shi, aka fir'aunan da ke kisa aka ɗauki ajiyar ɗan aka bashi, aka hana shi kashewa, uwar aka mayan mata da ɗan. Eh, kaga wani aiki sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Da haka bushara ta farko shine dawo mata da ɗan, ita ce nan kusa, tunda yana jaririn, tunda da ƴar uwar ta zo ta tsaya ce musu ta hal adullukum ala ahli baitin yakulunahu lakum, ba zan nuna muku mutanen wani gida ba da za su renan muku wannan yaron, wahum lahu nasihun, kuma za su yi abin da ya dace a kan shi. Allah madaukakin sarki lokacin ne ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da Annabi Musa wajen mamarsa, kai ta qarra ainuha wala tahzan, saboda idan ta yi sanyi kacce bakin ciki, wali ta'alama, saboda ta san cewa idan Allah ya alƙawari gaskiya ne. Bushara ta biyu da ke ciki shine bushra ba'ida a'azam. Bushara ta farko dawo da shi tun yana yaro, ta ci gaba da shayar da shi. Yanzu abin da take jin tsoro, tun da gwamnati ce ma ta sa ta take ɗaukar nauyi ana biyan ta, kaga ba wannan tsoron. To bushara ta biyu wacce tafi wannan shine annahu sayakunu min rusulillahi. Kaga da aka ce inna radduhu ilayki, za mu dawo da ɗan wajenki, ba haka kawai ba, sannan waja'iluhu, za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. Da haka falam yu'idillahu, Allah bai dawo da shi ba bi mujarradi najatihi min al-qatl, a'a, tsirar da shi daga kisa kaɗai, a'a, Allah ya ba da labari cewa wannan ɗan naki wanda kike jin tsoro akan shi yanzu, to ki kwantar da hankalinki ba, yana cikin wanda Allah zai zaɓa ya sa duk duniya tun daga ɗan adam na farko har na ƙarshe da Allah zai to yana cikin mutum biyar da suka fi kowa daraja. Haka san ko a Najeriya yanzu aka ce kai ne na biyar a gwamnati, ai kowa san babba ne kai ko? To ko a duniya a yanzu a ce kai ne na biyar, kana cikin mutum biyar da suka fi kowa daraja, an san babba ne kai. To ballantana a ce ɗan adam na farko da za a yi har na ƙarshen wanda za a halitta, in an tara su kaf gaban Allah, kana cikin mutum biyar da suka fi kowa daraja, ai alga ta malam, mutum ya tafi ko kuwa? To wannan shine. To da haka sai ya zamanto abu na 14 da ke cikin wannan ayar akwai at-taraqi min al-adna ila al-a'la, hawa daga abin da yake na ƙasa zuwa sama. Radduhu ilayki tahqiqul li amniyati al-um, tabbatar da gurin uwar cewa za mu dawo da shi zuwa gare ki. Waja'iluhu min al-mursalin ikhbaru bi masiri a'zama min mujarrad ar-radd, ba da labari ne da makomar da take ita ce mafi girma akan dawo da shi kawai. Fataraqqal kalam, sai zance ya hauhau, min salamatul waladi, daga cewa ɗa zai kuɓuta, ila istifa'ihi risala, cewa an zaɓe shi zuwa ga manzanci. Sannan abu na 15 cikin ayan nan, malaman balaga suka ce akwai al-muqabala al-ma'anawiyya fil aya. Tajma'u fi hadhihi al-aya muqabalatun badi'iyya. Na farko akwai al-irda'u, akwai al-ilqa'u, akwai al-qurbu, akwai al-firaqu, akwai al-khawfu, akwai al-amanu, akwai al-huznu, akwai al-bushra. Sannan akwai al-ilqa'u fil yammi, sannan akwai ar-raddu ila al-ummi, da'afu tifli, sannan azamatur risala. Wannan duk yana cikin al-muqabala. Sannan bara'atu tartibil awamir wal wu'ud shine na 16, ƙwarewa wajen jeranta umarni da alƙawari ya zo a cikin wannan ayan, wanda yake nuna abu ya kai makura. An ardihi, ki shayar da shi, amrun bil hifad war ri'aya. Wannan yana nuna wajibi ne uwa ta kula da ɗanta kulawar da ya kamata lokacin da take shayar da shi. Sannan fa'alqihi, ki jefa shi, amrun bit tawakkul, al'amari ne nawa na dogara ga Allah subhanahu wata'ala. La takhafi, amnun min al mustaqbal, ta samu aminci me zai bayi nan gaba. Wala tahzani, tasliyatun anil firaq, lallashinta ake akan rabuwar da za ta yi da ɗanta. Inna radduhu ilayki wa'adun bil liqa, alqawli Allah ya mata kake da mu za ku sake haɗuwa. Waja'iluhu min al mursalin bushra bil istifa'i, bushara ake mata cewa wannan dan nata an zaɓe shi. An fahimta yi? To yanzu kun ga wannan aya guda ɗaya ce cikin ayoyin da malam ya ba da misali. To haka dukkan ragowar ayoyin da za a ɗauke su a ce za a yi tahalilul balagi, a ce kowace aya a fitar da lata'iful balagiya, za ka sha mamaki abin da ke ciki. Mu je ta gaba. Kaga sai yake cewa wa kaunul qur'ani, kasancewa alqur'ani min qibalin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa daga wajen manzon Allah yake, wa annahu ata bihi, cewa annabi ya zo da shi, ma'alumun, abu ne wanda yake sananne, daruratin dole. Wa kaunuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kasancewar annabi mutahaddiyan bihi, ya ƙalubalanci duniya da shi, ma'alumun, abu ne sananne, daruratan kuma dole. Wa ajazul arabi, da kuma gajiyawan Laraba, anil itiyani bihi, cewa su zo da irin shi, ma'alumun, sananne ne, daruratan, wannan dole an san cewa an ƙalubalance su. Wa kaunuhu, kasancewarsa, fi fasahatihi, a cikin fasahan alqur'ani, khariqan lil ada, cewa ya saba ma al'ada, ma'alumin, wannan sananne ne, daruratan, dole, lil alami, daga talikai, bil fasahati, ta hanyar fasaha ko sannan wujuhul balaga, ta fuskar balaga alqur'ani. Wa sabilu, sannan hanya ne, man laysa min ahliha, ga waɗanda ba ma'abuta ita ba. Wa sabilu man laysa min ahliha ilmun zalika, Sannan hanya ne ga wanda bai daga cikin ma'abuta ita, bi ajzil munkirina, da gajiyawar masu inkari, min ahliha, daga ma'abuta ita. Wato wanda ma ba mai balaga ba, mai ƙwararren larabci a yanzu, ya zai yi da Ƙur'ani a lokacin da masu balagar wa'yancin suka kasa komai da shi? An fahimta ai? An mu'aradatihi, akan fito na fito da shi, wa atrafil muqirrina, da kuma tabbatar wannan na masu tabbatarwa, bi ijazi, da wato mu'ujizan nan na balagatihi, balaga alqur'ani. Wa anta, kai ɗin nan, idza ta'ammalta qawluhu ta'ala, idan ka lura da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce walakum fil qisasi hayatu. Allah madaukakin sarki sai ce a cikin qisasi akwai rayuwa. Sai ce ya ulul albabi, ya kuma abuta hankali, sai ce la'allakum tattaqu. To wannan ma inda a ce maka za a yi abin da ake ce masa at-tahlilul balagi ko al-lata'iful balagiya, kaga aya ce gajeruwa ko? To akwai fa malaman da sun sha ɗaukar wannan ayar ita kaɗai su rubutu a kanta, kaga littafi ya kai shafi 500, shafi 600 akan walakum fil qisas hayatu. Yanzu al-ijazul balighu magana ce ta wacce take akwai balaga. Allah da ya ce walakum fil qisas hayatu, alfazun qalila, zaka ga lafuzza ne yan kaɗan amma sun ɗauki ma'anoni masu yawa. Na farko shine tarda'u man yuridul qatla, lafuzzan nan suna wato tsoratarwa ga wanda yake so ya kisa. Na biyu, wata hafazu hayata man kana sayuqtalu, tana tsare rayuwar wanda ba a kashe shi nan gaba ba za a kashe shi. Na uku, wata hafazu hayatal jani, tana tsare rayuwar wanda zai yi laifin, li'annahu idza khafa al-qisasa imtana 'anil jarima, domin sanin cewa za a kashe ka shi ke sa ba za ka kashe wani ba. Da Allah yanzu ba yana cikin abin da ya haifar mana da ɓanna a ƙasar nan ba? Eh? Rashin doka, mutum yana da tabbas in ya kashe shi za a, in ya kashe za a kashe. Ka je Saudiya ka gani duk yadda ake zagin nan nasu, wannan ayar wallahi ba sa wasa da ran ɗan adam. Ka kashe ne inda ake kulle kan mutane a Madina, na je gurin, wallahi mawala in kai hukunci, in kai abin da za su kashe ka, sai an sa rana an yi gangami. Ka gani? Da takobi na za a zo ga yawa jini na wuce. Billahi allazi la ilaha illa haka kawai za a san kuyar da mutum. In aka ɗauki takobin nan aka wabci kan mutum da ita, sai ta wuce yadda take fara kafin jini ya fito. In baka saba ba, in ka je ka gani, sai kai wata kana mafarkin kai. Eh, ko kuwa? Yasa duk inda ba a ƙoƙarin a ɗabbaka shari'a, in abubuwa suka faru sai dai mu taka maka. Gashi nan kuna kallo, sai a yi mutum ya yi laifi, a tambaye shi ya ce ya yi. Eh, kuma wai sai a kai shi kotu, sai a ce wai ana zargin shi. Har yanzu fa ya ce fa yayi fa. Dala a shari'ar musulunci in mutum ya ce yayi, ya hutar da mutane ko bai hutar da su? Amma wai a wannan tsarin mutum ya ce ni ne abu, wai kuma sai a tafi kotu, wai ana shari'a, wai har yanzu wai zargin shi ake. Eh, wai wanda ake zargi da aikata ka. Eh, to kaga akwai wannan. Sannan wata na dawama sa'ari wa safkar dima'i, tana hana dawwamar ɗaukar fansa da zubar da jini. Sannan wato haƙiƙul amna fil mujtama, tana tabbatar da aminci a society. Wa jumi'a dhalika kulluhu fi kalimatin wahida. To wa'annan abubuwan duka sai aka tara cikin kalma ɗaya kawai, sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu. Ba yi doguwar magana ba. Sannan abu na biyu da ke cikin ayan nan shine taqdimu lakum. Allah da ya ce walakum, sai da aka fara kawo shi. Allah madaukakin sarki bai ce ba wato fil qisasi hayatun lakum, sai aka ce walakum. Bal qaddama walakum fil qisasi hayatun. A cikin wannan taqdimin da kake gani a kawo lakum aljar wal majrur, wa fi hadha at-taqdimu inayatun, akwai kulawa bil mukhatabina, ga waɗanda ake maganar da su, wa tanbihun ila anna maslahatal qisas a'idatun alaihim, a faɗakar da su ku gane maslaha ta qisasi kanku za ta dawo. Shi yasa Allah da ya tashi bai ce fil qisasi hayatun lakum ba, sai aka ce walakum fil qisasi hayatun.
To kawo lakum dan ku fahimci Allah na muku maganan ne cewa fa'idar kisasin na wani in ya kashe a kashe shi, kanku za ta damu. Dan ko ba komai zai sa society a zauna lafiya. Ko a unguwa ne, kana da mahaifi, ka san zafinsa, ka tabbatar in ka je ka bugo mahaifin wani za a zo gida a bigi naka. Dan Allah ka je ka bugo mahaifin wani, kaga mutum ba zai fara ba. Amma idan ka saba doke-doke, yau ka bigi baban wannan ka ci banza, gobe ka bigi baban wancan ka ci banza, mutum zai daina doke-doke? Ai kaga ba zai daina doke-doke ba ko? To wannan shine dalilin da yasa Allah ya ce haka. Da haka kamar ma'anan ayar Allah yana cewa la tanzuru ila al-qisasi, ka ku kalli qisasi ala annahu uqubatun mujarrada, akan uquba ne kawai azabtar da mutane. A'a, bal unzuru ila ma fihi lakum min al-hayati wal amn. Ku kalli abin da zai haifar muku a society na kowa zai ci gaba da rayuwa, za a samu aminci. Kuma wannan shegattakan da ake a ƙasar nan, na rantsi da Allah, da dokar da mutum ya kashe a kama shi a kashe, wallahi da yanzu abin nan ya yi sauƙi. Ba haka ba ne? To kuma ta ina ne za a zauna lafiya, algata malam, kaga wanda ya kashe ma dan uwa, uwa, uba, mata, kuma a lokacin da ya kai kana da ikon karama kuma ka bar shi ci gaba da rayuwa? Kana ganin zai? To shi yasa Allah ya faɗi haka. Abu na uku da ke cikin ayan nan da Allah ya ce hayatu, wannan nakara sunan da aka yi, malamai suka ce nakira ne litta'zim, ay lakum fil qisas hayatun azima wasi'atul asa, kuna da wata irin rayuwa wacce take da yalwa. Laysat hayata fardin wahidin faqat, ba rayuwa bace ta mutum ɗaya, bal hayatu afradin wa usarin wa mujtama'atin, rayuwa ce wacce za ta fara daga ɗaiɗaiku ta zama family, sannan ta shafi society. Shi yasa Allah sai ya ce hayatun, wata irin rayuwa ta musamman ta zaman lafiya tun daga ɗaiɗaikun mutane, family, kafin a zo society, in dai ana yin kisasi. Sannan akwai attibaqul ma'anawi, haka malaman balaga suka ce, bainal qisasi, tsakanin alqisas da kuma hayatu, wannan yana ciki. Sannan in ka ɗauki wannan, yana daga cikin mafi banƙayan abin da ke cikin ayata, haɗa maka abu biyu, alƙisas da kuma hayat. Fal qisasu qad yakunu fihi izhaqu nafsil qatil, yakan iya zamantowa a ciki akwai mai gusar da ran wato mai kisa. Wal hayatu diddul maut, ita kuma rayuwa kishiyar mutuwa. Sai Allah ya haɗa a wayannan ayoyin guda biyu ma'anoni guda biyu wanda zai bayyana kishiyoyi tsakani. Lituzhira al-haqiqata al-ajibiyya anna iqamata al-qisasi, dan ababan mamaki su tabbata cewa tsayar da qisasi shine sababi na tsare rayuwar mutane. An fahimta yi? Ta haka Allah madaukakin sarki wa yasifu ba'd al-balagina, wasu malaman balaga sukan siffanta su wannan wato bittibaqil ma'ana lima yustahdaru min ma'ana al-maut fil qisas fi muqabalati al-hayati. Na biyar akwai ja'alul hayati fil qisas. Allah bai ce wal qisasu sababun lil hayati ba, sai ya ce fil qisas hayatu, fa ja'ala al hayata ka'annaha mustaqirratun fi dakhil al qisas. Allah sai ya sanya kamar rayuwar mutane ba za ta tabbata ba sai akwai qisasi, sannan za ta tabbata. Da haka wannan yana daga cikin mafi banƙayen suranta abu, surantawa mai tsanani, bainar qisasi wa hifdhil hayati, tsakanin qisasi da tsare rayuwar mai mutane. Sannan ikhtiyaru lafzul qisasi, Allah bai yi amfani da walakum fil qatl hayatun ba, bai ce a cikin kisa akwai rayuwa ba, sai ya ce me? Qisasi. Wannan yana daga cikin mafi zurfi, li'anna al-qisas yadullu ala al-adl. Don Allah bai ce walakum fil qital hayatun ba, sai ya ce qisasi. Yin amfani da kalmar qisasi alama ce ta akwai adalci, wal mumasalati wal uqubati al mundabitati bi shari, la ala mutlaq al qatl. Da mumasala, kamanta wannan da wannan, da kuma yin uquba wanda yake da ka'ida gwargwadon a ƙarƙashin shari'a, ba wai daga mujarradin kisa ba, a'a. Sannan falaysa kullu qatlin yuhyi al mujtama, ba dukkan ainihin wato kisa ba ne yake rayar da society. Wa innamal qisasul adilul mashru huwa alladhi yahfazu al hayat. Qisasi shine abin da yanda yake tabbatar da shi. Yasa zaka wajen kisasan nan sai aka raba biyu: akwai kisa, akwai diya. Ko idan aka kashe muku dan uwa, mutum 10 suka ce sai an kashe shi, ɗaya ya zo ya ce a'a, shi ya yadda a biya diya.
To a wajen ɗayan nan da ya fita ƙa'ida ya ce a biya diya, ana iya tarjihin maganar shi a biya diya. To shi kuma ɓangaren waɗanda za su biya diya, idan aka dawo yanzu kowa ya jawo bala'i a dangi, sai a yi karo-karo a sai da gidan wancan a wani miliyan nawa, wani ɗari diya yanzu ya kai wajen miliyan 600, 700 ko miliyan 700. To alaga ta malam, in wani ya je jayo bala'i a danginku, aka je duk gonakin ƙauye aka siyar, aka zo aka tattara aka siyar, aka siyar da duk abin da ake da shi aka biya. Gobe ko jin kuka yana faɗa da wani, ba za ku rugo da gudu ku riƙe shi ba? Na sha ba da labari, na ce akwai wani mutum a unguwarmu yana sana'ar wanki, irin ƙattun nan ne majiya ƙarfi na gaske. To wanki da gugan ne ke sai ya zama mai kamar training, ya zama ƙaton gaske. Ranar nan sai ya faɗa ya haɗa shi da wani. Wallahi malam, in ya zaburo ya yi kan wancan, sai wajen mutum takwas ne suke riƙe shi. Ƙato ne da ma'ana ƙato, algata malam. To sai Allah ya kiyaye bai taɓa abokin faɗan nashi ba. Wayannan mutanen takwas in ya zaburo sai sun tare sun riƙe shi. Shi abokin faɗan suna gama faɗa, da ya tafi gida ya je ya kwanta, sai bai tashi ba, sai Allah ya mai rasuwa. Sai labari ya zo aka ce wani wani faɗa zafa da kai ta yin ƙuro muna riƙe ka, kana cewa wallahi sai ka jamge. Wallahi bayan nan ya je kwanta ya rasu. Ai haka ya dinga yi, mutanen da suka riƙe shi ya dinga masu ɗaya bayan ɗaya yana wani na fa gode, Allah ya saka. Shi yasa aka ce in mutum ya haƙura, an ba shi haƙuri, ya dinga haƙura. To yanzu da Allah da tsautsayi ya gitta ko naushin shi, in ya koma ya je ya kwanta, daga wannan kwantan ya mutu, wala ta ya kashe shi, shi ya kashe shi. To tun daga ranar akwai wanda ya fi su ƙarfi, sai su zo su mai abu, sai ce je kaɗan iska, bala'i yake su dawo. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan ayar akwai abubuwa da yawa, mu tsallake kawai mu ja karatun sai sati mai zuwa. To kaga da ya ce walakum fil qisasi hayatun, a cikin qisasi akwai rayuwa. To kaga wannan shine abu na bakwai, shine al-muqabalatu baina zahiril hukmi wa haqiqatihi. Zahirul qisas innahu inha'u hayatin, zahirin qisasi zaka ga karar da rayuwar wani ne. Wa haqiqatu maqsadihi, kuma haƙiƙanin manufar qisasi shine hifzul hayawat, tsare rayuwar wasu. Wa hadha min ablagi ma yudhhir hikmat at-tashri'i. Wannan yana daga cikin abin da yake bayyana maka da hikimar da yasa Allah ya shar'anta. Da haka fal ibratu laysat bin nazar ila al hadithati al munfarida faqad, bal ila athar al hukm fil mustami' kulli. Ba a kallon ɗaiɗaikun mutane, ana kallon abin da yake na maslahar mutane ne, ko kuwa? To yana cikin abin da shugabanninmu ba sa yi a Najeriya. Idan fitina ta faru ya ƙaramar da ana iya kashe mutum ɗaya biyu a kanta, da yawun hukuma a zauna lafiya, sai su sai a bar matsalar sai ta zo, sai kaga wannan sakacin sai sa daga baya sai ta ci ran ɗaruruwan mutane, wanda da sanda ta fara wani ya kashe wani, wani ya je takali wani, da an kashe mutum ɗaya biyu, da daga nan rigimar ta mutu. Ba haka ake ba? Haka ake. Amma sai a batta, sai a zura mata ido, sai ta yi girman da daga baya sai ta zo ta ci rayukan mutane. Kowa ya sani abin da ake a Najeriya na rashin ɗabbaka kisasi. Eh, yanzu ka kalli mutumin nan da ya je ya samu matan nan a Kano a gida, ya samu mai gida rana ɗaya. Malam, kai shekaru kana gina gida da matarka da 'ya'yanka, wani kawai ya zo mai da kai zero rana ɗaya. Abun bakin ciki, shi wannan yaron fa da aka kama shi fa, da aka zo, ko kun san cewa yayi akwai bokan da shi yasa shi je wannan aikin? Boka ba wani ne banda wa'annan, ai ya kashe wasu mata guda biyu a cikin familin su, ƴan uwansu. Idan ka haɗa da matar da ya kashe da ƴaƴanta shida da wa'ancan matan, mutum tara ya kashe.
Amma wani boka ne ya sa shi cewa in yana so ya cimma kaza, in ba ya kashe ƴan uwan shi ba, to wannan abin da yake so ya achieving a rayuwar shi ba zai ba. Eh, shi yasa kwanaki da na ce haɗarin malamin bid'a a gari ya fi ɗan bindiga, wasu suka yi wuta. To irin waɗannan da sunan malamai waɗanda za a je gurinsu, hatta fa 'yan bindigan a daji fa su suke ba su sa'a ba. Eh, su suke ba su sa'a ba. To yanzu gashi da sunan malanta wani ya je ya ba yaron nan sa'a, ya ce in yana so ya samu kaza sai ya kashe ƴan uwan shi. Yanzu ya zo ya kashe mutum 9. Amma haka ana nan ana jeren giya a je a dawo, wai har yanzu wai zargin shi ake, saboda kawai shegantakar da ake a ƙasar nan, wai zargi ake. Kuma a dokar ƙasar haka yake, wai zargi ake. Eh, wasu kawai mutane sun zo sun sa ido, sun fi Allah sanin halittar da ya yi. Allah fa shi ya ce mana ala ya alamu man khalaqa, wanda ya halitta ya fi kowa sanin abin da ya halitta. Sannan wa huwa al-latiful khabir, shi ya fi kowa tausayi, ya san abu ciki da baya. To sai ya ce in wani ya kashe wani a kashe shi don society ya zauna lafiya. Sai wasu suka zo suka nuna sun fi Allah sanin abin da ya kamata, wai in mutum ya kashe wani wai bai kamata a kashe shi ba, yanzu tun da shi ya kashe wancan, in aka kashe wannan wai an yi bi babu yanzu ai ba wannan bawa ba wancan, haka suke faɗa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sannan annida'u fi ya ulil albab, kiran da Allah ya ya ce ya kuma abuta hankali. Fa khassa ashabul uqulir rajiha bin nida'i, Allah sai ya keɓance ma abuta hankali da kira. La'anna faham al-hikmati al-amiqa, domin fahimtar hikima mai zurfi na kisasi yana buƙata zuwa ga bincike da tadabburi akan ƙarshen mai zai biyo ba. Da haka duk mutumin da ya ƙarshe ya yi bincike zuwa ga ƙarshen kisasi, bincike na sanin ya kamata, to zai ga cewa fihi izhaqa nafsin wa man nazara bi aqlin wa tadabburin ra'a fihi hifdhan nususin kasira. In mutum ya tsaya ya bincike da shirme, to irin wannan tunanin na Turawa sai ya shigo. Mutanen da yanzu ko jiya na ga wani da rayuwar ta isa ya rasa abin da zai kuɗi, ya je biya millions dollars aka mai da shi kare. Wallahi tallahi, a yanzu suna haka ƙasashen Turai. Saboda haka ba duk kare bane in kaga ana jan shi da safe ana gudu yake kare. Wallahi wani mutum ne ya je sa aka mai da shi kare, shi kuma shi rayuwar da yake shawa kenan. To wayannan irin azaman mutanen wai su ne suka zo da sanin abin da ya dace wanda ya fi na Allah. Sannan wanda suke zuwa su ƙaƙaba muku tsarin ku su ce dole sai kun bi a ƙasashen ku saboda sun rena muku wayo, su ne kuma za su zo suna ta magana akan waɗannan abubuwan. Sannan at-ta'biru, maganar da Allah ya ce ya ulil albab, bai ce ya ulil uqul ba. Al-lubbu huwa khalisu shay'i wa lubabuhu, akan faɗe shi akan hankalin da yake tsantsa wanda bai da kowace irin matsala. A cikin zaɓen da Allah ya ce ya ulil albab, isharatun ila anna hikmatal qisas yudrikuha ashabu uqul salima. Duk wanda kaga ya fahimci cewa hukuncin da Allah ya ce ai shine daidai, to hankalinsa lafiya yake. Amma da zaran kaga mutum Allah ya hukunci ya fara tuhumar Allah da sanin rashin sanin ya kamata, to na rantse maka da Allah, ko ya fi kowa babban riga da malin malin da katon gida da mota, na rantse da Allah hankalin yana da matsala. An fahimta yi? Shi yasa Allah bai amfani da ya ulil uqul ba, sai ce ya ulil albab, saboda allubbu shine tsantsan hankalin da babu wani abu da ya shige shi na matsala. Amma wanda duk shi yasa ga Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kalmar Ubangiji ta cika wajen duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, duk kuma hukuncin da Allah ya adalci ne. Shi yasa ko kwanan nan a Jos da na yi magana na ce dalilai guda bakwai da yasa Allah ya saukar da Qur'ani saboda shi. Abu na farko shine dole mu yadda duk labarin da Allah ya ba mu a Qur'ani gaskiya ne. Sannan mu yadda duk hukuncin da Allah ya zartar adalci ne. Kaga mutum da sunan musulmi ya kinkimi takardu ya falla da gudu ya majalisa, a majalisa ya je ya ce wai an zalunci mata, dan mai Qur'ani zai ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari.
Te yi fa shi sai da aka raba nasu gadon a gidansu ya kashe tintini, sannan yanzu ya kinkimi takardu ya majalisa ya ce wai wannan tsarin bai ba. Sannan kuma saboda rashin adalcinsu, mace a wajen rabon gado uku ne. Akwai lokacin da take ya, akwai sanda take uwa, akwai sanda take mata. So ba kowane mataki ba ne mace ake raba dukiya biyu, biyu ko uku, namiji ya ɗauki ɗaya, ita ta ɗauki wa, ya ɗauki biyu, ita ta ɗauki ɗaya. Ba kowane mataki ba ne. In tana matakin uwa ya ne take wannan matakin, amma in tana matakin uwa ko mata, ba wannan matakin take ba. Eh, amma saboda rashin adalci sai su zo su yi tarkizi nan, sai ka ji wani ya zo da afkar ɗin cewa dan mai da aka zo rabon gado ba a raba daidai ba, a ce namiji ya ɗauki rabi, mace ta ɗauki rabi. Wai nan gurin kuma abin da zai baka mamaki fa, mai da'awar musulmi, mai da'awar musulunci, shi zai zo ya tuhumi Allah cewa a nan gurin Allah bai adalci ba. Wasu sun zo da wannan tunanin daga wani guri, shi ma ya ɗauka ya yi mai ya ara ya yafa. To wannan shine. To wannan ayar kaɗai, walakum fil qisas hayatun, zaka gani a cikin abin da ke cikin ta wanda malaman balaga suka yi magana. To kuma dama malam Alqadi yana maka bayani ne ka fahimci balagar da Qur'ani yake da shi. Dole ka gane cewa littafi ne nawa? Na Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai al-iltifatu ila al-khitab al-mubashir. Wannan aya ta zo da lakum ya ulul albab, daga magana, daga waigawa, sannan sai a dawo ana magana da waɗanda ake magana da su kai tsaye. Da aka ja'atil aya kulluha muwajjahatan ila al-mukhatabina. Ita wannan aya ta zo ta fuskantar da zancen ne zuwa ga kamar ga abokan magana nan ana magana da su. Sannan ya ulil albab la'allakum tattaqun, wannan kaji cewa kusantowa ne da wa'azi da kuma tsananin wato ta'alliqul hukm bi maslahatil mukhatibina, hukuncin yara ta yi maslahar da su waɗanda ake magana da su. Da haka manufa a wajen malaman balaga na wannan kiran Allah ya ce ya ulil albabi, fihi tanbihun wa tashrifun wa hassa ala tadabburi. A ciki akwai faɗakarwa da daraja da kuma zaburarwa cewa mutane su tashi su yi tunani. Kaman ma'anar ayar, Allah ya ce ya ashabal uquli, ya kuma abuta hankali, tadabbaru hadha tashri'a, ku yi tunanin wannan shar'anta wanda Allah yi. Fa inna wara'a ma tarawnahu min al-uquba, abin da kuke ganin abin da zai biya na uquba, hikmatan azima, akwai hikima babba, wa hayatan lil mujtami, sannan akwai rayuwa ga society. Saboda haka ka san wani lokaci yanzu muna cikin masallacin nan muna karatu, sai kai wani yana zaune a nan gurin, sai maga wasu sun shigo da makamai, dididi dididi, an kama duka. Ai kaga a adifar dan adam hankalinka zai tashi. Zaka ga dan me ana zaune a ɗakin Allah mutum bai kai maka shigo kama dukan shi? Amma ana ce maka wani ya kashe ya gudu kuma ya zo ya samu masallaci ya zauna, ya zaka yi? Cewa za ka ku ƙara mai ba ka ra'ayi ma kafin ka san me ya faru, za ka ga ya kamata a yi mai a tausaya. Amma in ka gane cewa ga abin da ya faru, za ka gane cewa me a yi me haka mutum zai ji. To shi yasa ka ga Allah subhanahu wataala sai ke so mutane su dinga dubawa. Ka ku kalli uƙubar da za a yi ma wani dan ya taɓa wani, ku kalli abin da zai haifar na zaman lafiya. Ɗaukar wannan matakin shi zai sa raguwa ba za su yi ba, ko kuwa? Amma rashin ɗaukar matakin, yau wannan yayi ba a yi komai ba, gobe wancan yayi ba a komai ba, ba shi zai sa jibo ne ba, shi ke sa jibi yayi. Sannan ayin sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Wa bayanul gaya, ƙarshe Allah ya cika wannan ayar sai ce dan ku ji tsoro, tsoron Allah. Falam yaj'al al-ghayata at-tashri' mujarrad rad'i dunawi. Allah bai sanya makwarar shar'anta kisasi ba, a'a, saboda duniya kawai, bal rabatahu bit taqwa. Allah ya alakanta shi da taqwa wa muraqabatillahi, da kuma jin tsoron Allah. Da haka fattashri'u yuslihu zahir al-mujtami' bir radi. Ita shari'a ta hanyar ɗabbaka doka tana gyara mutane ta hanyar tsawatar da su kada su yi aibu. Wa yuslihu batin al-insani bit taqwa, shi kuma ɗan adam cikin sa yana gyaruwa da tsoron Allah ne. Shi yasa Allah ya tike ayar da ya ce la'allakum tattaqun.
Sannan at-tanasubu bainal albab wat taqwa, dacewa tsakanin al-albab da at-taqwa. Da haka al-aql a cikin ayan nan Allah ya hada tsakanin al-aql, ya ce ya ulil albab, wat taqwa la'allakum tattaqun. Da haka shar'antawan Allah madaukakin sarki kaga yana magana ne da masu hankali, masu zuciya tare. Fal aqlu yudriku hikmatal hukmi wat taqwa tahmilu ala imtisali. Shi hankali shi yake riskan me yasa Allah ya shar'anta abu. Sannan shi kuma taqwa tahmilu ala imtisalihi, ita ce take ɗaukan mutane ta sa su zartar da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa na rantse da Allah, a haka yadda mutane ke ganin Saudiya, wallahi ɗan gidan sarauta ya kashe wani, in ka ga ba su kashe shi ba, to sai dai in ƴan uwan wancan ne suka ce sun yafe a biya su diya. Amma wallahi ba wanda zai kashe wani. Na ba da labari na ce kai alga ta malam, ai angulu ta hango masai, ta ce gidan daɗi na nesa. A ce wai a can ƙasar mutum ya mutu a ganku kun zo kuna mai sallah, kun je kun binne shi, akwai ma wanda ya isa? Ai ba wanda ya isa, saboda ƙimar da ɗan adam yake da shi. Wallahi a ce wani ya mutu wai ba a san ya me ya kashe shi ba, wala ba wanda ya isa, saboda doka. Kuma dama haka ɗan Allah ya ce a yi hasabul insanu an yi turaka suda. Ɗan adam yana tsammanin kawai a ƙyale shi ya rayu sagaga babu doka. Idan ɗan ƙasa ne kai ko menene, akwai asibiti. In kuna da ɗan uwa ya mutu, akwai motocin da gwamnati ta aji. In a gida ne, a sanar da su su zo su ɗauki gawan. Ba a yadda ku yi mata wanka ba, akwai waɗanda gwamnati ta ɗauka awa 24 aikinsu shine su yi magawa wanka. In an mata wanka, a kawo ta harami. In sallah kuke nema, a yi mata da lada. Duk sallar duniya, da asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i, sai ka ji ana as-salatu alal amwat yarhamukumullah. Idan an gama sallar ne, to sai kuma a ɗauki wanda ya mutu da motar gwamnati, sai a kai shi makabarta, sai ku haɗa a can a rufe shi. Amma akwai a ganka da ɗan uwanka ya mutu, kun tara unguwa, kun mai kabbara, kun yi sallah kinkin kinkin, an ɗauke shi, za ku gane kuran kwallaye. Eh ko kuwa saboda ƙimar da ɗan adam yake da shi. To wai shugabannin da ke kwatanta wannan a ƙasarsu shine ɗan Najeriya zai da kuma yana zagin su, yana cewa Yahudawa ne. Eh, kai ga naka shugaban a nan, ko ɗan hakimi ne wani ya haɗa shi da wani abu ɗan shi, zaka ga in yi wa ɗanka abu, wallahi in ba kana da na gaba da shi ba ci banza. Ba ka ake yi ba? To a can haka ake. Na ba da labari na ce akwai waɗanda suka zo suka kashe wata yarinya, suka gudu, suka tafi Misra, suka je suka zauna a can. Daga nan aka tashi wasu suka je Misra suka zauna da su a matsayin ɗalibai, shekara 5 suka yi suna mu'amala da su. Suka ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da su. Daga inda aka yi kisan, inda suka yi cewa za su dawo su ci gaba da rayuwa, ya fi kilomita 1500. Suna ganin to tunda sun bar location ɗin da aka yi kisan, kuma bayan shekara 5 za su dawo, kuma wa'yancin suna monitoring ɗinsu shekara 5 suna rayuwa da su a Misira. Ya za a yi a samu sa'ar yadda za a yi a dawo da su a kama, saboda sun kashe wata yarinya kwaɗe sun gudu. To haka ko aka yi, suka shirya yarjejeniyar kasuwanci da su da sunan za su dawo. Ran da suka sauka iyakar aka kama su, ana biye da su. To nan fa ba sai dai yadda hali ba. To ana nan nan ana ta ƙoƙarin matsala ta yi sauƙi, sai kaga malami ya hau mumbari, sai ce shi yanzu yana roƙon Allah ya nuna mai ran da za a yi kidnapping ɗin gwamna. Dan Allah, yanzu mai cewa a yi kidnapping ɗin gwamna, tsakaninku da Allah, so yake matsalar ta sauƙi ko yana fatan ta ƙaru ne? To in aka kai lokacin da duk irin wannan convoy ɗin da gwamna ke tafiya da shi ana iya mai ambush a ɗauke shi, to dan Allah su kuma ragowar mutane a lokacin wani hali suka kai? To ba ma gane cewa wani lokaci bala'i mu muke ƙara roƙo ma kanmu bala'i. Da kuma in ina gwamna ko ina fafutuka saboda ku, Ko kuma na ji kullum roƙo bala'i kuke, kuna cewa Allah ya sa ya zo kaina. To yaushe zan tsaya ta taku? Ni ma ba ta kaina zan yi ba. Abin fa da muke kuma, abin da zai baka mamaki, malami mai wa'azi zaka da akan mumbari yana cewa wai Allah ya nuna masa ran da za a yi kidnapping ɗin gwamna. Eh, to kana cewa Allah ya nuna muku, to kana ganin matsalar so take so kake ta sauƙi ko ƙaruwa kake so ta yi? Kaga ƙaruwa take so ta yi. Dan ran da duk aka ce an kai matakin da ana iya kidnapping ɗin gwamna, wallahi ba shi zai sa matsalar ta ƙarewa, sai lokacin da Allah ya so ta ƙare sannan za ta ƙare. Ko ba shi kenan ba? To lokacin kuma ragowar mutane wa ke ta su? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So bari za mu tsaya nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa dana so mu ƙarasa da biyar ko za a tashi da biyar ko? Saboda haka jama'a, mu dinga fatan alheri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saƙon da nake so in rufe da shi, wannan jan hankali ne zan yi zuwa ga ɗalibai da kuma malamai. Siyasa tana tahowa, kuma za a yi, za ta wuce, kuma tana da lokaci. Duk wanda yake ɗan Najeriya ne, sawa'un malami ne ko zaune gari banza, da kowa yana da iko ya ɗan takarar da ya ga dama, sannan kowa yana da iko ya jam'iyyar da ya ga dama. Ni ma ɗin nan inda zan ga dama sai in fito takara, ko ban da iko? Kaga ina da iko ai. Dokar Najeriya bata hana ni ba in na ga dama in fito takara, ko ta hana? Kuma in tafi a gama kamfen, kuma in zo in ce a buɗe a shafa a yi karatu. Ai dokar Najeriya bata hana ba ko? Dan ƙasa ne ni, in na ga dama ina da iko in yi haka. Saƙon da zan aike shi a matsayin nasiha zuwa ga malamai da ɗalibai masu tasowa, su ji tsoron Allah. Farko su sani tsare mutuncin kowane musulmi wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa sibabul muslimi fusuqu, zagin musulmi fasikanci ne. Sannan ga Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga difa junanku da miyagun laƙubba. Sai ce bi isa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. To ga wanda yake da ra'ayin zai goyi bayan wani ɗan takara ko wata jam'iyya a matsayinsa na ɗan ƙasa, babu wanda zai hana shi. Idan malami ne zai yi magana akan siyasa, to yayi ta da ma'auni guda biyu: ma'auni na ilimi da ma'auni na adalci. Ma'aunin ilimi, duk abin da baka sani ba kakka shiga dan Allah kai magana akan shi. Sannan adalci, ko kana da saɓani da wani, kakka ɗauko abin da ba nashi ba ka jingina mai ka ce nashi ne. Shi bambancin malami da ɗan jam'iyya kenan. Ka san yanzu a ƙa'ida in kana wata jam'iyya, to mafi lalacewa shi ya fi maka mafi kirkin wata jam'iyya. Ba haka tsarin jam'iyya yake ba? To shi malami bai da wannan damar. Ko ɗan takara ko ba musulmi ba ne, in yi wa mutane abin da ya dace ta fuskar jagorantar su da yi musu adalci, to a ƙa'ida abin da yake na alherinsa shi in ka zo za ka faɗa wannan dan musulmi ne bai wa mutane abin da ya dace ba, ba ka zuwa ka ce to yanzu shi wannan musulmin wanda ba musulmin nan ba a danna daidan shi, wannan musulmin wannan, kaga zalunci ya shiga. To bambanci tsakanin musulunci da kowane addini, dan haka Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, tawa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, da kuma wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abu na gaba bayan wannan da yasa nake wannan shimfiɗar, duk wanda yake da ra'ayin zai yi wani ɗan takara, kana da iko ka je kai a matsayinka na ɗan ƙasa. Attacking ɗin wani, ka ci mutuncin wani da sunan siyasa, kana ɗalibin karatu, idan Allah kai ƙoƙari ka nisance shi. In kana da wani ɗan takara da zaka goyi bayan shi, to ya faɗi me yayi na taimakon mutane, me kuma zai yi musu nan gaba, sai ka tallata shi based on abin da ya musu na alheri da abin da zai iya yin nan gaba. In shi wannan ɗan takarar yana so a zagi wani, to ya je ya ɗauko ɗan siyasa ya siya mai fili a gidan rediyo, shi wancan ya zage, amma ba kai da kake sauye da rigarwa ba, Ba ruwanka. Yanzu ni nan a nan garin, in zan yi wani ɗan takara, abin da ya na alheri shi mutane suke buƙatar su ji, me kuma muke tunanin nan gaba zai iya na taimakon mutane, sai in tallata shi da wannan, ba sai na ci mutuncin wani ba da sunan wa, da sunan cewa ni magoyin bayan wane ne. So shawarar da nake ba ɗaliban ilimi a babin nasiha, duk ɗan takarar da zaka goyi bayan shi a kowace jam'iyya yake, ya faɗa maka me yayi wa mutane, me zai yi nan gaba, ka tallata shi based on wannan. Rigima, ka je ka shiga rigimar wasu, ka zazzagi wani saboda wani, dan Allah ku kauce ma wannan, ba naku ba ne. Saboda ko ba komai, kana iya ganin 'yan siyasan nan yau rigima ta haɗa su saboda an rabu a jam'iyya, gobe za a iya haɗewa. Kaga kai an bakka a ina? An bakka a ruwa, a ruwan ma kusa da kada wallahi, ko ba haka ba ne? To kakka bari kanka ya kulle, lissafi ya kwaci ma. Ba wanda za mu hana shi ya je ra'ayin shi, amma dai muna da ikon mu yi nasiha da shawara. In za ka goyi bayan wani ɗan takara, ba sai ka ci mutuncin wani ba. Wanda kake goyon bayan shi ya faɗi me yi wa mutane na taimakon su, me zai yi nan gaba. Duk wanda ya zo yake so ku yi alaƙa da shi a matsayin ka goyi bayansa a siyasance, amma bai da abin da zai faɗa wa mutane abin da ya musu na alkhairi, sai dai ya sa ka zagi wani. Kai ma ka san in za ka yi ma kanka adalci, ba mutum ba ne da ya kamata ka tallata ma al'umma shi. Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa kenan da kuma nasiha. Allah Maɗaukakin sarki ya sa saƙon ya kai ma mutane, musamman ɗalibai waɗanda suke tasowa yanzu, su riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Kana goyon bayan wani? Eh, ina goyon bayan shi. Me yayi na alheri ya faɗa maka, zo ka faɗa wa mutane, shikenan. Me zai musu nan gaba na alƙawari ya cika, faɗa wa mutane. Amma maganan sukan wani ko zagin wani saboda kana goyon bayan wani, wannan ba na malamin addini ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi.